Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari da decision mai mahimmanci daga Conseil des Ministres, zama na ministrori da Niger ta yi ranar 4 ga wannan wata na September, na shekarun ɗaukan aiki da shekarun zuwa retraite. Akwai shekaru wanda in ka kai su ba za a iya ɗaukan aikin ka ba a hukumance a fonction publique, wanda su ne da shekara 45, yanzu an maida su shekara 47. Sannan kuma zuwa retraite an maida shi daga shekara 60 zuwa shekara 62. To nan a ƙasa wanda kusan kashi 70 cikinta duka matasa ne, gaskiya a Conseil des Ministres wannan decision ce mai matsala a tafiyan ƙasar mu ta Niger, kuma ba a yi ma matasa adalci ba. Kafin mu yi maganan rashin adalci ko kuma decision ce ta kirki ko ba ta kirki ba, yana da kyau mu gane matakan da ƙasashe daban-daban suke ɗauka don su ƙara shekarun ɗaukan aiki ko kuma don su ƙara shekarun zuwa retraite. Shekarun zuwa retraite da farko ana ƙara su ne a ƙasashe wanda suna da matsaloli na aifuwa, kamar ƙasashe irin su Japan yanzu in mun diba, ko kuma ƙasashe da yawa a Europe irin su Almanya, ba su da mutane masu aihuwa, kenan ba su da yara masu tasowa. Sannan kuma tsahinsu nan in suka ta retraite, kenan akwai wuraren aiki da yawa wanda babu wanda za su ɗauke su, sai ka gani sun ƙara shekarun retraite don a sa wa'innan tsahin su ci gaba da aiki, yawanci kuma ba ma don suna so ba. Na biyu kuma, ko kuma matasan garin ba su da ilimin yin aiki. A yanzu dai a 2025 da wuya a ce akwai ƙasar da bata da matasa wanda za su kama su yi aiki. Na uku she kuma idan ƙasar gaba ɗayanta population kinta kaɗan ne, ba su da ma mutanen da za su kai musu aiki, 'yan ƙasan ma ko ma matasan ko ma tsahin. A haka shine sai ka gani an sa tsahin sun ci gaba da aiki, kuma a buɗe program na immigration kamar yadda muke ga ƙasashe irin su Qatar, irin su Dubai da suke buɗe immigration, tunda mutanen su 'yan ƙasan kaɗan ne, dole sai sun haɗa da wasu ƙasashe daban. To a Niger ba mu shiga cikin wannan category kin ba ko guda. Na farko mu alhamdulillah ƙasa ce 26 million population muke da. Sannan kuma a duka duniya, ba Afirka kaɗai ba, Niger ita ce ƙasa ta biyu da ta yi kowace ƙasa yara matasa kenan, sannan kuma ƙasa ta farko a duka duniya da muka yi kowace ƙasa yawan aihuwa. Kenan ƙasa ce wanda zancen wai population muna da matsala, wannan babu shi. Sai zancen matasa da adadi, ƙasa ce da 26 million, kusan kashi 70 na population kin Nigerian matasa ne ƙasa da shekara 30. To kenan a nan a ɗauki decision a ce kuma tsahi su ci gaba da aiki, ba a yi ma matasa na Niger adalci ba. Da ƙarin ma cewa kuma Niger ƙasa ce wanda muna da isassun masana matasa ƙasa da shekara 40, ƙasa da shekara 50, wanda suna iya riƙe kowane mukami, suna da experience kin karatu, suna da experience aiki. A ce an bar su a côté, an ƙara ma tsahi shekaru, wannan gaskiya ba adalci ba ne na tafiya. Cikin tafiya yanzu mun ce ana refondation, ana neman gyara ƙasa. Ya kamata lokacin a ce mun gani an hido program wanda za a riƙa cuɗawa da matasa, amma mu ga kai tsaye Conseil des Ministres sun ɗauki decision ƙara shekaru na retraite. Wannan zalunci ne ƙiri-ƙiri ga matasa na Niger, zalunci ne kuma ga ci gaban Niger. Wannan ni a ra'ayina ba decision ba ce wanda za ta kawo ma Niger ci gaba, decision ce wanda za ta maida Niger baya, tunda za ta ƙara ba latijawanmu na Niger, muna girmama su, muna gode musu na service da suka yi ma ƙasa, amma mun gani babban matsala da ke da akwai a Niger shine na cewa latijawan nan har su kai retraite ba su recruitan matasa. Sai ka gani sun yi service fiye da shekara 20, 30 a cikin fonction publique, amma ba su taso da ko matashi ɗaya ba don ya kama aikinsu. Matsala na biyu shine na cewa yanzu in ma ka kalli hukuma tamu ta Niger da duka ma'aikatu na Niger, akwai cike take da ma'aikata wanda sun huce shekara 60, 62, 65 kin, amma an ba su suna aikin su a sanadiyan cewa wai babu matasan da za su kama aikin su. Avec tout le respect, tare da mutunci na kirki, ku diba ministar kinmu na enseignement supérieur. Wannan fi sabilillah ya kamata a ce latijo ne, baba ne, ya kamata ya zamna a gidan shi ya huta, a ƙaru da ilimin shi na harkan amma conseil da zai riƙa ba da da sauransu. Amma gashi nan shine har yanzu yake tafiya a harkan amma enseignement supérieur.
Akwai su saura a cikin ministère kin gaba ɗaya daban-daban, sannan kuma akwai su a duka wurare wanda ban mu da mentalité latijawan mu a Niger na su taso matasa suna so su kaɗai ne suke kamawa su ci gaba da yi. Wannan kamar décision ce kenan wanda latijawan da suka zamna a Conseil des ministres sun ɗauki décision don su gyara kansu kawai da su gyara groupe su ta latijawa, ba su yi considérer matasa ba. Zancen matasa, tun da hukumar CNSP ta zo, mun yi minister guda biyu na jeunesse. Mun yi Colonel Abdurrahman, kuma yanzu mun yi sabon minister. Minister kinmu na yanzu directeur ne na jeunesse ta Niger ma gaba ɗaya lokacin kayan a mishi minister. Amma ministorin biyu duka da suka zo, har yau ba mu ga cikinsu wanda ya hido da wani program menene za a yi don a kula da matasa, ko na hanyar karatu ko na hanyar formation. Niger muna da matasa da yawa, kullum gudu suke su bar ƙasa. Menene program kin hukuma don a hana wa'annan mutanen hita? Mun ji ana ta cewa grande irrigation, grande irrigation, grande irrigation, amma har yanzu ban mu da isasshen bayani. Mun san da cewa ana aiki na kirki a grande irrigation, ONAHA dare da rana suna baki ƙoƙarin su, amma ministan na jeunesse har yanzu ba mu ga sun shiga ba cikin harkan grande irrigation don su kama tare da su, tare da ONAHA, tare da kuma minister da wuraren da ya kamata a yi aiki da su don a jayo matasa, a riƙa ba su wuraren noma su riƙa yi ba kyauta ba, ko da kuɗi ne su riƙa biya kaɗan kaɗan. Ba mu gani ba wani program tsayayye wanda ya hito ya ce za a kula da matasa. Kuma wannan babban matsala ce a ƙasa wanda 70% kin population kinta matasa ne, mu ga an ce an ƙara shekarun retraite. To wannan babban cikas ne ga tafiyan ƙasa, babban zalunci ne ga matasan Nijar wanda ba dan su ba da yau tafiyan CNSP kin nan bayan kariyan Allah babu ita. Kenan gaskiya hukumar CNSP ya kamata ku diba amma matasa na Nijar wanda yau shekara 2 har yau ba mu ga wani tunani da hukuma take yi don matasa ba. Amma mun gani an zo an gyara latijawa wanda ko lokacin siyasan ko yanzu lokacin amma tafiyan refondation kin ba su kama ma matasa, sai ma su ƙara gyara kansu. Kuma a sanadiyan yanzu wannan décision da muka gani na ƙara shekarun retraite, zalunci ne ga matasa, zalunci ne ga ci gaban ƙasa. Décision ce wannan ta mai da ƙasa baya, ba ta ci gaba ba. Allah ya kawo mana gyara a ƙasar mu ta Niger. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.